Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe batun nan da ake ta yayaɗatawa, ake cewa a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya halatta a yi auren mutu'a, na maganar nan da ya yi, na fatawar da ya bayar, ya ce wa'anda suke ƙasashen waje, wanda ba za su iya kame kansu ba, suke ƙasashen waje, za su iya yin aure na ɗan wani lokaci, kamar dai yacce ya siffanta, ba tare da sun bayyana wa yarinyar da za su aura cewa ga irin auren da yake a ransu ba da sauransu, kamar ba sai mun ƙara buɗaɗa bayani ba. To akan wannan abubuwa da ake ta wannan bayani da aka yi ta cece kuce a kai, malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suka dinga cin mutunci, wasu suna sukar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Ashe malamai da yawa, jigajigan bijimayen malaman addinin Musulunci, duk sun yi magana akan haka a baya, wanda a baya mun kawo muku a nan cikin gida, mun kawo muku bayanin babban malamin Wahabiya, Salafiya, Izala, wato Dr. Bashir, ko in ce Professor Bashir Aliyu Umar na garin Kano, babban limamin masallacin Alfurqan. Sannan mun kawo muku maganar babban kwamandan Hisba ta jihar Kano, wanda shi ma malamin Wahabiya ne, wato a Sheikh Daurawa. Sannan mun kawo muku jigajigan malaman addinin Musulunci na Wahabiya na ƙasar Saudiya, irin su Usaimin, su Bin Baz, duk sun tafi akan irin bayanin da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi. Kai, babban shehin Wahabiya gaba ɗaya, Izala, wanda shi yanke mata cibiya, Sheikh Ibn Taymiyyah, shi ma ya tafi akan wannan fatawar. Mun kawo muku karatu da aka yi, aka buɗe littafinsa inda ya bayani akan irin abin da Profesa ya faɗa. To a yanzu haka babban bijimin malamin addinin Musulunci na Najeriya, wato marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ashe ya yi magana akan irin ayi magana akan irin abin da Profesa Maqari ya faɗa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da karatun Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a ci maganganun da ya yi da tun daga kan maganar mutu'a da kuma zuwa kan wannan maganar. A yi sauraro lafiya.
Akwai wani aure da ake zamanin da ana kiransa auren mut'a. Auren mut'a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abubuwan da babu irinsu a musulunci. Abu ne an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an haramta, shi ne na ƙarshe har sau bakwai. An haram in sun tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa sukan ce, "Ya Rasulullah, mun zo yaƙi, ba mu da mata, mu ko muna son mata." Sai ya ce ya halatta musu in sun ga mace bazawara su yi lada da ita a yi auren mutu'a, duk kwanakin da za ka yi matarka ce, ku sa kuɗi har lokacin da za ka tashi. To ran da ka tashi aure ya mutu, ko kwana ɗaya ko kwana biyu ko 10 ko 20 ko wata, ran da dai in kwanan ya ƙare, zaman ka bai ƙare ba, in ka ga dama za ku sake shiryawa, ka biya kuɗi, kowane kwanaki da kuɗinsa. Wannan shine auren mut'a. In mutum bai da kuɗi, in zai ba da zani ne, in zai ba da mayafi ne, duk suna yi dai. To ana yin haka, annabi sai ce ya haramta. In wani lokaci kuma sun daɗa matsuwa sun roƙe shi a wurin tafiya, ce shikenan ku je, an halatta. Haka har daga ƙarshe dai haramcin shine na ƙarshe. Tama cikin sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbas, kamar Imran ibn Husaini, su suna kan na farkon nan, sun ce ba a haramta ba, shi dai ya zama ne kamar wanda aka ce idan ya nemi abinci ya rasa, yunwa za ta halaka shi, ai yadda ya ci mushe, to ta wannan hanyar ne. Amma an sake yin magana da shi Abdullahi ibn Abbas zamanin Sayyidina Umaru, ya ce ya janye. Domin Sayyidina Umaru ya ce dukkan mutumin da aka kawo mini shi yayi auren mutu'a, to a sa za a yi ta dukansa da duwatsu sai sun binne shi, na haramta. To Abdullahi ibn Abbas ya to shikenan an haramta, kun ji Amirul Mu'minin ya haramta, da dai Allah ya kawo wa mutane sauƙi, amma kuma sarkin musulmi ya haramta, kun ji dai ya haramta. To sai aka zauna akan haramcin, har ma suke cewa ba don dai wannan haramci da aka yi ba, da ba wani musulmin da zai yi zina. Duk garin da ka je sai ya zama kaman hotel, kaman yadda zaka aika da kwano a sayo maka abinci, haka wannan din ma. To amma haramun ne har yanzu, wannan kam an zartar da haramcinsa, amma har yanzu ma Shi'a suna kan wannan mut'a, su suna yi. Akwai wasu malamai kaɗan wanda su ma suna yi.
Amma dai tun da aka ce an haramta, sahabbai waɗanda suke ciki ma sun janye, a biya kan an haramta ɗin shi ya fi zaman lafiya. Amma ko yanzu idan mutum ya yi tafiya, misalin zai tafi ko ƙasashen Turai, bai da kuɗin da zai tafi da matarsa, ko shi musulmi ne ba zai je ƙasar Turai ya yi zina ba, to idan ya je can ya iya ɗaura aure da matar, ta ce ni fa bana iya zuwa, ni fa bana koma Najeriya, gashi ko kace zaka aure, ni ba zan koma Najeriya ba, ba zan tafi ƙasar ku ba, kika sani ko in na gama karatu na zan samu aiki a garin nan, ba sai mu zauna ba, kai dai kar ka ambata mata in ka zo tafiya zaka sake ta. Kika sani in na gama makaranta na ko in na samu aure a garin nan zan zauna, to kai wannan auren kai nufin ka dai in ka gama course ɗinka zaka dawo Najeriya, kuma ka san ba zaka dawo da ita ba, to wannan yafi kai zina. Waɗansu sun ce to ai kayi mata yaudara, tunda ka san zaka sake ta lokacin da zaka tafi, ai kayi mata yaudara, to ai gara dai ya zama an yi haka ɗin akan a yi zina, domin wannan akwai hanya, amma zina babu hanya ta ko ina. To wannan kenan. Famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Famastamtatun bihi minhunna, wanda duka kuka yi istimta'i da su in auren mutu'a din ne kuka yi da su, fa'atuhunna ujurahunna fariida, lissafin kuɗin da kuka yi da su na mutu'an nan a lokacin da ba hana ba, to ku ba su kuɗin su, ku biya su kuɗin su lokacin da ba hana ba. In kuma yanzu maganan sadaki ne ake yi, yadda kuka yanka mata sadakin nan, in ta zo ta kwanta da mutum to dole sai ya biya ta sadakinta a cike. Ba kuma an ce dole ne da ya kwanta da ita sai ya biya ba, in an kulla da bashi ne ko yaushe ne in ya samu zai biya bashin, in dai bai kai shekara 40 ba. Kuma stawtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala juna alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil fariida. A lokacin mut'a babu laifi idan kwanakin da kuka ɗiba sun ƙare, kuɗin sun ƙare, yanzu za a rabu, to sai kace gashi zamana bai ƙare, mu sai kulla wani sabo, ku iya ku sake yarjejeniya ku kulla wani sabo din. Wala juna fima taradaitum bihi min ba'dil fariida inna Allah sani Allah kana haka yake aliman hakima. Ta wajen mut'a dai wannan ayar ba ta aiki, amma sahabbai su da kansu sun rasa wace aya ce ta soke ta. A ɓangaren Aisha da almajiranta sun ce ayar gado ta soke ta, domin auren mut'a ba gado, kuma babu wani aure wanda ba a gado in ba na mut'a din ba. To saboda haka sai dai auren bakitabiya. Waɗansu kuma suka ce a'a, wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman yattabi wara'a zalika fa ulaika adun. Mut'a ɗin nan ya zama wara'a zalika, ba aure ne cikakke ba. Saboda haka tun daga sahabbai dai an ce an soke wannan hukunci. Inna Allah sani Allah kana haka yake, lam yazal muttafi'an bidhalika, aliman masani ne, hakiman gwani mai iya shari'a, mai iya hukunci.
ومن لم
To alhamdulillah jama'a, dama an ce gaskiya ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata. Ashe da jama'a kun ji malamai da dama daban-daban da dama sun yi magana akan irin maganar da Profesa Maqari kusan kwabo da kwabo. To me isa mutane wasu suke zagi da cin mutunci da sukan Profesa Ibrahim Ahmad Maqari akan haka? Da Allah jama'a muna so ku ba mu amsa, anya ba akwai lauje cikin naɗi ba, ba hasada ku ake wa Profesa Maqari ba da sauransu? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.